Wannan shirin na zuwa muku ne tare da goyon bayan abokanai da abokan tarayyar Joyce Meyer Ministries.
Ina gaya ma mutanen da suke a can wajen cewa wannan ya fi sako a gare ni. Na gaskanta ƙwarai cewa wannan haƙƙi ne daga Allah, kuma ina tsammani wani abu ne mai matuƙar amfani ga lokacin da muke zama a ciki yanzu. Akwai babban buƙata ma Kiristoci su yi tafiya cikin ƙauna, kuma dukan faɗin duniya mutane suna magana akan gaskiya. Kuma nasosi biyu da suke amfani da shi shine Ishaya Sura 58. Akan rayuwar da ya dace mu yadda Allah ya ce. Ina so ku ɗauki ɓangare na abin da kuke da shi ku taimaki mutane da sun jikata, ba wa wanda aka danna su, marasa galihu. Amma kuma ya yi magana kan yadda ya kamata mu yi hankali akan kalamunmu a Ishaya Sura 58 aya 9. Ya ce idan za ka tsare bakinka, za ka samu amsa addu'anka da sauri. Yanzu ba haka ne yadda ya faɗa ba, amma haka ne yake nufi kuma. Saboda na riga na ambata shi sau biyu, ba zan ɗauki lokacin sake maimaita ba. A Yakubu 1 Sura 26 aya 27 ya ce addininka ƙwarai ne, gaskiya ne yake. Idan da gaske kana cikin ruhu, to dole za ka tsare harshenka. Kuma ya ce za ka na taimakon gwauraye da marayu a cikin wahalansu. Don haka za mu sake gani abu ɗaya har ilau, sau ɗaya cikin tsohon alkawari, ɗaya cikin sabon, cewa idan muna faranta wa Allah rai, idan da gaske muna cikin ruhu, idan da gaske muna yin rayuwar azumi kamar yadda Allah yake so mu yi, to da akwai wasu abubuwan da akalla za su na faruwa. Na ɗaya, za mu dinga kula da kalamanmu. Na biyu kuma, za mu dinga biyan bukatan da akwai. Dukan waɗannan su ne tafiya cikin ƙauna. Ko da yake ƙauna ba kalma ce kawai wanda za mu jefar da shi muna ƙaunan komai daga Allah ba, mai sayar da madara mai kankaran nan junanmu wasu lokaci, amma ƙauna wani abu ne wanda ana iya gani da jinta, tana iya canza rayuwa, tana iya kawo bambanci ga mutane. Kada fa mu manta cewa Yesu ya ce wancan ne abu mafi amfani. Don haka na ba da gaskiya cewa yadda muke magana a kanmu, yadda muke magana, ka gane, akan menene yake tafiya a rayuwarmu, yadda muke magana akan gobenmu, ina tsammani duka waɗannan ya ƙunshi tafiya cikin ƙauna. Littafi Mai Tsarki ya ce mu so Allah, wannan na nufin kada mu yi gunaguni akan al'amuranmu. Mu so junanmu, wannan na nufin kana bukatan sosai sosai ka yi hankali akan yadda kake magana a kanka. Kada ka dinga faɗan mugayen abubuwa a kanka. Wancan a'a, a'a. Amen. Kuma dai muna so mu yi hankali sosai da yadda muke magana ma waɗansu mutane. A Matta Sura 12 ya ce, ko a maida itace mai kyau ‘ya'yansa kuma masu kyau, ko kuwa a maida itace ruɓaɓɓe ‘ya'yansa kuma ruɓaɓɓu. Yana magana kan haɗi na baki da zuciya ne a nan. Haɗi na baki da zuciya. Abin da yake cikin zuciyarka zai fito ta bakinka idan yana cikin zuciyarka a yalwace idan kana tunani akan wani abu ɗan kaɗan. Ba ina cewa komai da yake tafiya a cikin zuciyarka zai fito ta bakinka ba, amma in kana tunani akai, idan kana yin nazari akai, zai fito daga bakinka. Kuma in ka furta shi, to kana iya samun shi. Kalamu suna da iko, za su iya kawo warkarwa, za su iya kawo rauni, za su iya jawo mutuwa, za su iya jawo ƙarfafawa, za su iya jawo rashin ƙarfafawa, za su iya ginawa, za su iya rusawa. Mutane suna raba aure saboda kalamu. Iyalai sukan rabu saboda kalamu. Mutane suna rasa aiki saboda kalamu. Mutane suna samun rashin tsaro da rashin darajar kansu da kyau akan kalamun da aka faɗa masu. Kalamu mazubi ne na iko. Muna buƙatar mu zaɓi kalmominmu da kula, kuma lokaci ya yi mana domin mu hauro kan dakalin mu ɗauki hakkin maganganun da suke fitowa daga bakinmu. Babu mutumin da zai iya tsare harshe, muna buƙatar taimakon Allah. Don haka za ka yi addu'a kowane rana domin Allah ya taimake ka da bakinka. Aya 34, ku ‘ya'yan macizai. Wannan Yesu ne ke magana, Matta kuwa yana rubutawa. Ta yaya za ku faɗi maganganu masu kirki bayan ku masu mugunta ne? Gama daga cikin yalwar cika yana batsewa mai matukan yawa zuciya baki ka yi magana. Nagarin mutum daga cikin ajiyansa mai kyau yakan fito da masu kyau. Mugun mutum daga cikin muguwar ajiyarsa yakan fito da miyagu. Kuma wannan ne abin da yake faruwa sa'an da muka buɗe bakinmu muna jefo wani abu daga can kawai. To sai idan wani abin da saboda shi za mu shiga cikin damuwa ne, sai mu so mu ce, "O, ba haka nake nufi ba." Amma wannan ba gaskiya ba ne, muna buƙatar mu fara fuskantar wannan. Yanzu Aya 36 nasi ne wanda ya kamata mu ɗan damu kaɗan a kan shi, ya ce, ina ce maku kuma, kowace maganar banza mara kirki mara aiki da mutane ke faɗi a cikin ranar shari'a za su ba da lissafinsa. Don haka akwai maganganu mara kirki masu yawa da muke ta yi kawai na cika iska. Muna ta faffaɗan banzan abubuwa kawai da ba su yi wa kowa wani kirki ko kaɗan, kuma mun munana da faɗan wasu banzayen abubuwa cikin gwaji. Ina gaya maku, wannan yana kashe ni sosai. Wannan yana sa ni ciwo. Na gaji da wannan yanayin kawai. Na gaji da kuma jin ciwo, sa'an nan kuma muna mamakin ko mun gaji da kuma jin ciwo. To, na tabbata ka gane abin da nake magana a kai. Yanzu, na kasance da sako mai abubuwa masu muhimmanci guda 12, amma ban je ko ina da shi ba a daren jiya. Na yi shimfiɗa ban ma iso wuri na farko ba. Da safe na, yabo ga Allah, mun kai wuri ɗaya da rabin wuri na biyu, don haka za mu yi ƙoƙari mu ɗauka daga tsakiyar wannan, kuma idan baka nan zan gaya maka menene wancan wurin na farin yake. Akwai abubuwa shida da kada ka yi da bakinka. Na fari shine tsegumi, gurnani, neman kama laifi da gunaguni. Ba za mu koma kan waɗannan ba. Kuma sai dai kawai mu tuna maka cewa idan ka yi gunaguni muna budewa magabci ƙofa ne. Isra'ilawa sun yi ta gunaguni da tsegumi sai suka ɓata shekaru 40 suna ƙoƙarin yin tafiyan kwana 11. Kuma littafi mai tsarki ya ce a bayanai a littafin Lissafi cewa sun yi ta tsegumi da gunaguni. Sai Allah ya aike macizai zuwa cikin jama'a suka cije su har mutane 23,000 suka mutu, sai a ƙarshe suka samu wahayi, oh, mun yi zunubi. Don haka zan yi fatan cewa idan za mu karanta wancan za mu fi ƙara zama da ɗan hikima kaɗan fiye da hakan. A gaskiya a cikin Korintiyawa ma akwai nasin da ya sake maimaita waɗannan nasosi na littafin Lissafi 21. Da hakika yana cewa na rubuta maku wannan a nan saboda kada ku yi abin nan da suka yi kuma suka faɗi a cikin jeji ta wurin irin wannan zunubin wanda aka kira shi gunaguni a cikin Korintiyawa ta fari. Yanzu abin yi mafi sauƙi a duniya shine gunaguni. Ina tsammani idan har za mu iya wuce yini ba mu yi gunaguni ba, wannan zai kasance wani babban abin al'ajibi. Nawa daga cikinku suka yarda? To, mu yi magana akan wancan, ba za mu sake komawa gare shi mu yi magana akan shi ba kuma. In ba dai in ce na ba da gaskiya muna buɗewa magabci ƙofa ta wurin gunaguni ba. Allah ya ba mu bakunanmu domin dalili ɗaya, saboda mu ɗaukaka shi. Kana da baki, ka ɗaukaka Allah. Amin. Kuma wannan ne abin da ya kamata mu yi amfani da shi domin sa. To sai ina magana akan abu na biyu wanda bai kamata mu yi da bakinmu ba, shine gulma, shar'antawa da suka. Sai na biyo ta wani nasi ɗaya, amma akwai wani ɗaya kuma wanda ina so in gaya maku a cikin Roma Sura 14, to bari mu je can. Yanzu, mun sani bai kamata mu yi gulma ba, kuma wannan na nufin mu faɗa maganganu da maimaita abubuwa akan mutane da mun sani ba na kirki ba ne, ko kuma abubuwan da muga mutane sun yi sai kawai muna so mu je mu gaya wa wani. Muna buƙatar mu ƙare juna ba mu fallashe juna ba. Za ka albarkatu idan za ka daina faɗa wa mutane abubuwa. Yanzu nawa daga cikinku kun san muna ƙaunar mu faɗi wani abu? Muna ƙaunar mu san wani abu. Abin mamaki ne da muke ƙaunar mu faɗi abin da muka sani, kuma ya kamata mu yi hankali sosai akan wannan. Yanzu ina gaya maku wannan ne domin ku yi addu'a abu. Akwai wasu lokutan da wannan shine gaskiyan. Ina gaya wa mutane su yi addu'a akan abubuwa wasu lokuta. Kullum sai na tabbatar cewa wani wanda na sani zan iya amince da shi ne, kuma duk da haka ma sai ka bincika ƙwarai da zuciyanka. Ka ce yanzu ina son addu'ar su ne kawai, ko kuma ina faɗan wani abu. Ina amfani da addu'a a matsayin wani irin hujja ta ruhaniya domin in rufe zunubi. Na faɗa da safe ne yadda yake da amfani mu gane cewa idan mun ce kada mu shar'anta mutane, ba mu magana akan kada mu shar'anta zunubi ba ne. Idan wani yana cikin zina, ka san wancan. Ba za ka ce, oh, ba zan shar'anta wannan ba, i shar'anta wannan zunubi ne. Amma ba za ka shar'anta zuciyar mutumin ba. Kuma ba za ka nuna masu halin shar'antawa gare su ba. Ina tsammani babban kuskuren da Kiristoci suke shine idan sun gan wani ya yi zunubi, ba kawai suna shar'anta zunubin ba, amma suna watsi da mutumin kuma har na tsawon dukan rayuwarsu suna kasancewa da wani hali gare su da yana sa wani matuƙar wahala ma wannan mutum ya sake farfadowa ya kuma manta da wannan gaba ɗaya. Don haka muna da waɗannan abubuwan da yana a bayanai sosai wanda ya kamata mu ce wannan zunubi ne, wannan zunubi ne. Amma ina tsammani yawancin shar'antawa yana zuwa ne Daga ɓangarorin da ra'ayi na wani kaɗai ne kawai, ba ma abubuwan da Littafi Mai Tsarki ya faɗa ba ne. Batu ne na yadda nake yin wani abu saɓani yadda kai kake yin wani abu kawai. Don haka za ka sharanta ni domin wannan ka ce, to ka san ba zan yi wannan ba, kuma ina tunanin bai kamata ka yi haka ba, kuma na ba da gaskiya ba ka yi daidai ba da yin haka. Amma bari mu duba abin da Roma Sura 14 ya ce akan irin wannan abin. Kuma zan karanta ɗan kaɗan ne kawai a nan, za mu fara daga aya 1. Amma wanda yake raunana cikin bangaskiya, ku karɓe shi zuwa cikin zumuntanku. Kada ka soki ra'ayinsa ko ka shar'anta shi domin rarraba zantuttuka na shakka ba. Wani mutum bangaskiyarsa ya yarda zai iya cin dukan abu, amma wanda ya raunana ya takaita nashi sai ganyaye kawai. Yanzu na san ba za mu shiga cikin tattaunawa na addini da yawa akan abu da mutane suna ci yau ba, amma wannan babban batu ne a zamanin da aka rubuta Littafi Mai Tsarki. Saboda akwai al'amari musamman akan ko za su iya su ci naman da aka yi hadaya da su ga gumaka a matsayin Kiristoci. Sai Bulus ya ce ba damuwa ba ne mani saboda na san gunkin ba komai ba ne, don haka na sani cewa ko da an yi wa gunki hadaya da nama babu abin da aka yi hadayawa, don haka ina da ban gaskiya in ci shi. Amma yana cewa idan baka da ban gaskiya ka ci shi, to kada ka ci shi, domin in ka ci shi kuma baka da ban gaskiya ka ci shi, to zai zama zunubi a gare ka. To sai duka wannan musun ya taso tsakanin mutane da suna jin zaka iya cin shi da waɗanda suna jin ba za ka iya cin shi ba. Sai mutanen da za su iya cin shi suna ji kamar mutanen da ba su iya ci ba su da ban gaskiya mai ƙarfi. Mutanen da ba za su iya cin shi ba sun ji kamar mutanen da sun ci sun yi zunubi. Don haka ba mu da ɓatun da na su wane ne za su ci naman da aka yi gunki a ɗaya da shi, amma muna da wasu ɓatutuwa da yawa kamar wancan inda za mu iya saka wannan tsari a ciki. Amma abin shi ne wancan batun yana tsakanin mutum da Allah ne, kuma ba mu buƙata mu shiga ciki. Aya 4. Wane ne kai da za ka zartar da bawan wani, tsayawarsa ko faɗuwarsa ga nasa uban ɗaki? Hakika za a ƙarfafa tsayawarsa, gama uban ɗakin Ubangiji yana da iko ya tsayar da shi. Yanzu bari mu ce ka albarkatu sosai har ka samu wani mai maka aiki a gida. Bari mu ce kawai kowa a wannan ɓangaren yana da albarkan samu mai yi masu aiki a gida. Kuma bari mu ce kowa da yake daga wannan ɓangaren yana zaune a gida mai makwabta da waɗannan. Sai waɗannan mutane daga wannan ɓangare suna zuwa su kwankwasa maka ƙofa kuma ba su sai da mai aikin gidanka yake share maka gida. Yanzu me za ku ce masu? To a gaskiya ban tsammani wannan abu ne da ya shafe ku ba ko kaɗan, ni ne ke biyan su. To kun san me? Idan ba mu so abin da wasu mutane suke yi, suna Allah ne, su ‘ya'yansa ne, kuma wannan ne daidai halinsa gare mu. Ba damuwanka ba ne abin da suke yi, a gabana ne za su tsaya ko su faɗi. Za su tsaya a gabana ranar shari'a, kuma ba ka bukatan ka damu ko kaɗan. Ka san irin yadda za ka kasance da ƙarin salama idan za ka fita daga harkan kowa? Ban san game da kai ba, amma ni wata mai shiriri ta ce. Kuma dole sai da na yaƙi wancan. Kuma na tabbata na iya yadda zan yi yawancin abubuwa. Don haka, amma sai dai in yi hankali sosai akan koyarwa sa'an da ba na so in yi koyaswa. Kuma kada in koyar da waɗanda kamar ba su so in koyar da su. Ka san me? Allah ya ce mani ke ba malamar mijinki ba ce. To wancan babban naushi ne a gare ni saboda lalle ina ƙaunar gaya mashi abin da zai yi. Haba mana. Yanzu kada ka gode ma Allah a bainar jama'a kuma Dave Meyer. Muna da waɗansu mutane a nan da su malamai ne na wani iri, ko malaman makaranta ko malaman Littafi Mai Tsarki, wani abu kamar haka. Yanzu bari in yi maku wani tambaya, babu wani rana da kuke samun shi da wahala wurin sani ko ya kamata ku koyar ko kuma kawai ku. Haba, mutane uku sun fuskanci wahala. Zan iso wurin yin ƙarya a cikin minti 1, to za ka iya mikewa kafin in iso can. Yanzu da gaske nake yi, idan kai wani malami ne na wani iri, to kana buƙatar ka yi addu'a akan wannan saboda kana buƙatar ka yi amfani a cikin baiwanka. Sa'ana idan ba baiwa ba ne ga kowaye, to a gaskiya la'ance ne. Ina da iko wurare da yawa inda na je, amma ina buƙata in fahimci cewa sa'an da na sauka daga wannan dakalin ni matan Dave Meyer ce. Amen.
Ina buƙatar in fahimci cewa sa'an da na je majami'ar wani kuma zan je in yi wa'azi a can, su ne da iko. Kuma na gode Allah cewa na koyi waɗannan abubuwa, amma ban koyi su da sauƙi ba. Don haka ko kai ubangida kuma kana da iko a wani wuri, baka da iko a dukan wurare. Idan kai malami ne kuma kana koyarwa a wani wurare na musamman, to yana da kyau, amma kai ba malami ba ne ko ina ka je. Muna buƙatar mu koyi yadda za mu yi amfani cikin baiwanmu da lokacin da ya kamata mu rufe bakinmu. Kuma mu daina ƙoƙarin gaya wa kowa wani abu. Kowa ya ce, "Wa'azi mai kyau, Joyce." To da kyau. Aya 7. Gama daga cikinmu ba wanda ke rayuwa ga kansa sai ga Ubangiji, ba kuwa wanda ke mutuwa ga kansa sai ga Ubangiji. Gama ko muna rayuwa, ga Ubangiji muke rayuwa, ko mutuwa muke yi, ga Ubangiji muke mutuwa. Aya 10, kai fa, don menene kake zartar da ɗan uwanka? Kai kuma don menene kake raina ɗan uwanka? Gama dukanmu za mu tsaya a gaban kursiyin shari'a na Allah. Gama an rubuta, bisa ga raina, in ji Ubangiji, kowane gwiwa za ta durkusa, kowace harshe kuwa zai yabi Allah, ya yarda da shi da ɗaukaka shi. Ina ƙauna 12, kowane ɗaya mu fa za ya kawo lissafin kansa ba da amsa game da shari'a ga Allah. Don haka kada mu sake suƙa da ganin laifi da shar'anta junanmu, sai dai mu yanke shawara mu kuma yi ƙoƙarin kada mu taɓa sa abin tuntuɓe ko tare hanya ko hani ma wani ɗan uwa. Yanzu abu na uku nawa irin ɓangare ne na abin da nake faɗa, don haka zai zama da sauƙi sosai ya shige cikin wannan wanda muna magana a kan shi. Kuma wancan ne abu na uku da baka so ka yi da bakinka, shine ka ba da shawaran ka sa'an da ba a nema ba. Wanda shine yawancin lokaci muke bayarwa. Kuma a gaskiya da gaske nake, ina tsammani lallai muna buƙatar mu koyi yadda za mu daina bayar da shawaran sa'an da mutane ba su son shi. To sai yawancin mutane kan ce, "To na so in taimake ka ne, to idan ba na son taimako fa?" Na san wata mata da na horas na dogon lokaci, kuma ina gaya muku me, wancan matan ta haukata da 'ya'yanta. Tana so ta samu kyakkyawan dangantaka da su, amma tana ɓata dangantakan da su dama hagu, kuma ita bata gani ba. Ba za ta iya daina ƙoƙarin gaya masu abubuwan da za su yi ba. Kuma su ba su son wannan daga gare ta, ba su son shawaranta dukan lokaci ba. Kuma za ta yi ta cewa akai-akai, "To ina so in taimake su ne, ina so in taimake su ne." Amma muna buƙatar mu sani cewa mutane suna son yanci, suna son yancin su yanke shawararsu da kansu. Yanzu ba wai ina cewa ka kure inda idan ka san mutum yana yin wani abin da zai ji masu, cewa ba za ka gaya masu ba saboda kana tunani to wani ba matsalanka ba ne. Amma ina tsammani ya kamata mu tambayi kanmu da gaske, ina so in taimake ka ne? Ko ina so in gaya maka abin da ina tsammani? Na sani. Don haka idan wani baya yin wani abu ta yadda mu za mu yi shi, muna ji kamar sai mu yi ƙoƙari mu mimikar da su. Amin. Yawancin lokaci ko da mutane sun nemi shawararka, ba lallai ne suke son shi ba. Na san cewa wani lokaci ina tambayan shawarar mutane, kuma ina ƙoƙari ƙwarai in koyi wannan, saboda ka san yawancin lokaci idan ka nemi shawarar wani, duka abin da kake so su yi shine su yarda da kai. Kuma idan ba su yarda da kai ba, to a take sai kana kamar, to ban ga yadda za ka yi tunanin cewa. Amma nawa daga cikin ku kuke tsammani muna buƙatar mu ɗan hauro sama da riƙe shawarwarin mu ma kanmu sai wani yana son su ƙwarai? Kuma zan je ga zinariyan a nan kawai in gaya muku cewa na gaskata a kaɗaice cewa wannan alama ce na girman kai. Ina tsammani da zaran sai mu yi ƙoƙari mu gaya ma kowa abin da za su yi, wannan na nufin cewa mun rigaya mun nuna muna da gaskiya, kuma suna bukatan shawararmu. Amma ina tsammani ya kamata mu ƙara ba mutane yanci. Bari mu duba Tessalonikawa ta 1 Sura 1:11. Ina so in tabbata ka san cewa zan iya jaddada maganar da nake koyarwa. Tessalonikawa ta 1 Sura 1:9. Yanzu, na irin gaya maka abin da nake so in nuna maku, domin ka tsinta abu mafi muhimmanci na ciki. Ka san Littafi Mai Tsarki ya ce mana a duk yadda za mu yi mu kiyaye husuma, wanda tsegumi ne, musu, rarrabuwan kai, rashin natsuwa, rashin yadda. Kuma yawancin husuma ana fara to a kullum da baki ake fara ta. Wani ya faɗa wani abu da bai kamata ya faɗa ba, ko wani ya ba da labarin wani abin da bai kamata ya faɗa ba. Kuma ina tsammani wannan abu game da shawarar nan yawanci yana jawo matsala. Ka taɓa yin musu da wani kuma kawai don sun baka shawararsu akan wani abu da kake kuma baka son shi? To, ina nufin yana faruwa koyaushe a gaskiya. To, don haka, Na ba da gaske aka sa shi a cikin nasi a Tessalonikawa ta fari Sura 4 aya 9, amma akan zancen ƙauna ga 'yan uwa ga dukan wasu Kristoci ba ku buƙata a rubuta maku ba, gama ku da kanku kun daidaitu koyayyu ne daga Allah ku kaunaci junanku. Hakika fa kuna nuna da yadda ƙauna ga 'yan uwa waɗanda ke cikin dukan Makedoniya. Amma muna gardagar da ku 'yan uwa ku yalwata gaba-gaba a cikin wani al'amari. Yanzu wannan shine zuciyata da ruhuna a nan. Kuma na gaskanta wani yana da kyau mana zan gaya muku gaskiya, ina tsammani Allah yana murna da mutumin da yana da ruhun da bai gamsu da yadda abubuwa suke kawai ba, ko bai gamsu da haka ya isa ba. To sai Bulus ya rubuta ya ce, duba, ba ina rubuta maku ne saboda ina tsammani ba ku tafiya cikin ƙauna ba. Ya ce na gaskanta kuna tafiya cikin ƙauna. Amma ya ce ina rubuta maku ne saboda ina so ku dage, ku kuma yalwata cikin ƙauna. Kuma ba wannan ne farko wurin da Bulus ya faɗi wannan ba, ya gaya wa Filibiyawa ma. Ya faɗa a wasu wurare da yawa kuma. Kai, kuna tafiya da kyau a cikin bangaskiyar ku, amma ina so ku yalwata cikin bangaskiya. Kuna tafiya da kyau a cikin ƙauna, amma ina so ku yalwata cikin ƙauna. To watakila kana cewa, to ka gane ba wai ba ni da kyau wurin ba da ra'ayina ba ne. To ka san me, ba ni da kyau sosai bai isa ba, kana bukatan ka hauro sama. Kuma mai yiwuwa ka tsaya kafin ka ba da ra'ayinka ka yi wani ɗan addu'a, Ubangiji, wannan abu na kake so in faɗa ne? Wannan kai ne ko ni ne? Kuma ina tsammani zai zama abin mamaki idan za mu mika ma Allah abubuwa na dakika ɗaya. Yaya yawan banzan maganganu da za mu kiyaye da kuma yawan husuma za mu kiyaye a cikin dangantaka. Yanzu na san ba da shawararmu da gaya ma mutane abin da muke tsammani duka ɓangare ne na dangantaka. Kuma ba ina cewa kada mu yi magana kuma kada mu taɓa gaya wa mutane abin da muke tunani akan komai ba. Amma ina tsammani ya kamata mu yi hankali musamman. Abu ɗaya ne idan muna hira zan gaya maku abin da nake tunani a kai game da itacen ko gwamnati, ko in gaya maku abin da nake tsammani akan gidan waya ko wani abu. Amma idan na fara gaya maka me nake tsammani akan abu da kake yi, ko ka saka yanzu ina takawa akan wuri mai hatsari kuma ina da alama zan jawo matsala fiye da in ina magana akan wani zancen da kawai wanda ya damu ko sosai kaɗan ne a kai ne. Kuma zan gaya maku ina buƙata wannan wa'azi, kuma idan baka son shi zan ɗauka shi, saboda ina gaya maka cewa ni na kasance mutumiyar mai kakkausar ra'ayi a rayuwata. Kuma na gaskanta na ƙaru da yawa, amma ina so in ƙaru sosai a wannan ɓangaren. Ina so in kula harka ta kawai, in kasance da yawan salama fiye da yadda na taɓa samu a dukan tsawon rayuwata. Zan gaya maku ɗaya daga cikin abubuwan da na gaskanta yake faruwa. Idan kana cikin dangantaka da wani kuma kana ba da ra'ayinka dukkan lokaci, suna kai ga inda ba su sa hankali ko ɗaya akan komai da kake faɗa. Kuma ina nufi akwai wasu mutane da nake tare da su wasu lokuta da suke kamar haka. Na kasance da abokan da suke kamar haka. Yana kamar i i i ka sake gaya mani abu da kake tsammani, ba damu da me kake tsammani ba. Ka gane, sai ina tsammani idan muna ɗan rowan shawarar mu, sa'an da ƙwarai muna da wani abu mu faɗa, to mutumin zai daraja mu, saboda ba cacan baki muke yi a dukan lokaci ba. Aya 11, kuna himmatuwa ga zaman lafiya. Wannan na nufi sai ka ƙara ƙoƙarin yin wannan. Kuna kula da sha'anin gabanku kawai, kuna kuma aiki da hannunku kamar yadda muka umarce ku ku yi. To, yana rubuce a cikin littafi mai tsarki. Kula da sha'anin gabanku.
Wannan shirin na zuwa muku ne tare da goyon baya da taimakon abokanai da abokan tarayyar Joyce Meyer Ministries.